Sai nau'in tauhidi na uku shine tauhidul uluhiyya, ko kuma mu ce tauhidul ilahiyya. To a nan da yawa daga cikin shirka a nan take shigowa. Menene ma'anarsa? Huwa ifradullahi ta'ala bil ibada, shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Wa hadha tauhid, wannan kuma tauhidin shine me? Huwa ma'ana qauluka la ilaha illa, shine ma'anar faɗin la ilaha illallah da kai, shine ma'anar faɗin la ilaha illallah ɗin da kika yi, shine ma'anar faɗin la ilaha illallah da nai, shine ma'anar faɗin la ilaha illallah da suka yi. Kun gane ai? Kuma wannan shine me ake cewa, wannan tauhidin shine da awar dukkan annabawa da Allah subhanahu wata'ala yake cewa me? Laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah subhanahu wata'ala yake cewa tabbas, wa laqad, tabbas mun aika wa kowace al'umma manzo. Idan wannan manzon ya je, me yake ce musu? An ibudullah, abautawa Allah, ko wastani wa tagut, kuma nisanci tagut. To wannan shine da'awar dukkan annabawa, tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan wannan tauhidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Akan wannan aka yi yaƙin Badar, akan wannan aka yi yaƙin Uhud, akan wannan aka yi Tabuk, akan wannan aka yi Hunain, akan wannan aka yi Ahzab. Kai, duk wani rikici, duk wani yaƙi da kaga an yi a duniyan nan tsakanin musulmai da arna, da wanda aka yi a baya da wanda ake a yanzu, kan wannan tauhidin ne. Kuma ko yanzu abin da yake tsakanin arna da musulmai za a ga akan tauhidi, akan wannan tauhidin ne. Abin da yake tsakanin yan bid'a da Ahlus sunna akan tauhidi ne. Kun gane? Akan wannan tauhidin ne kawai, a kaɗai ta Allah da bauta, ka a bauta wa kowa sai Allah. To kuma wannan shine da'awar duk wani manzo, duk wani annabi. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa tajtanibu at-taghut. Kowanne manzo idan ya zo, abin da yake cewa shine a bauta wa Allah shi kadai, a bauta wa Allah. To ta ya za ka iya tabbatar da wannan tauhidin? Shine ka san menene ibada, menene nau'o'i na ibada. Kun gane? Saboda da yawa yanzu mutane suna ganin cewa in suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna aikin haji, ita su kaɗai ne ibada. Kun gane? To su ma ibada ne, amma kuma akwai wasu nau'o'i wanda su ma bayan su akwai wasu nau'o'i na ibada. Kun gane ai? Bayan su akwai wasu nau'o'i na ibada. Bara mu fara kawo misali da wanda mutane suka fi sani har mu shiga waɗanda mutane kuma bai san su sosai ba. Na farko akwai sallah. Sallah ibada ce da ake wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, ko wahdahu la sharika lahu. Akwai zakka. Zakka ma Allah subhanahu wata'ala ake yi wa shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, ko? To menene dalilin da yasa muka ce sallah ibada ce? Muna so mu yi karatun ne dalla dalla, yadda in Allah ya ce maka cikin ikonsa da hikimarsa mutane za su fuskanci abin da muke nufi, kuma da izinin Allah za su gyara. Da farko, menene dalilin da yasa muka ce sallah ibada ce? In aka tambaye ka yanzu aka ce menene dalilin da yasa ka ce sallah ibada ce, me zaka ce? Me dalilin da yasa ka ce zakka ibada ce kake yi wa Allah shi kaɗai? To sai mu tafi a cikin Alƙur'ani. Allah umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu salata wa yutuna zakka. Ko kun ga sallah ibada ce da nassin wannan ayar, zakka ibada ce da nassin wannan ayar. To tunda yanzu mun samu dalilin ko da ya sa muka ce sallah ibada ce, mun samu dalilin kasantuwar sallah ibada ce, to domin mu tabbatar da wannan tauhidi na uluhiyya, to kuma be me ake cewa, be halatta ka je kuma ka yi wa wani wanda ba Allah ba sallah, ko kuma ka je ka yi wa Allah, ka yi sallah saboda Allah kuma saboda wani ya ganka ya ga kana sallah ko kuma ka iya sallah. Kun gane abin da nake nufi? Tunda yanzu mun samu dalili a cikin Alƙur'ani da ya ce mana sallah ibada ce, zakka ma ibada ce, to kuma domin mu tabbatar da wannan tauhidi na uluhiyya, to dole dole sai mun yi wa Allah kaɗai sallah. Bai halatta mu je mu yi wa wani wanda ba Allah ba sallah, bai halatta mu je mu yi wa wani wanda ba Allah ba zakka, ko da annabi ne, manzo ko kuma mala'ika makusanci, balantana ka zo kan wasu shehunnai sauran malamai. Kun gane ai?
To yi wa Allah sallah shine tauhidi ko? Yi wa wani Allah sallah shine me? Shine shirka. To yi wa Allah subhanahu wata'ala zakka, ka yi zakka don Allah ba don mutane su gani ko kuma ka yi wa wani, ka yi zakka don wani ba, shine tauhidi ko? Yi wa wani kuma zakka, kun gane ko, kuma yin zakka don wani shine shirka. To shikenan, tunda yanzu mun san wannan, sai mu ƙara yin gaba, mu tafi azumi. Azumi ibada ce ko ba ibada ba ce ba? To azumi ibada ce. To me yasa muka ce azumi ibada ce? Me yasa muka ce azumi ibada ce? Allah, to sai mu tafi cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, kutiba alaykumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka zo kafin ku, dan me? La'allakum tattaqun, dan ku samu taqwa. To yanzu tunda mun san azumi ibada ne da nassin wannan ayar, to kuma bai halatta ka je ka yi ma wani azumi wanda ba Allah ba. Kun gane? Yi wa Allah azumi shine tauhidi ko? Yi wa wani Allah azumi fa shine shirka. To mu ƙara yin gaba. Nan duk muna kawo nau'o'i ne na ibada, kun gane? To mu ƙara yin gaba, sai mu je kan hajji. Hajji ibada ce ko ba ibada ba ce ba? Hajji ibada ce da ake yi wa Allah subhanahu wata'ala wahdahu la sharika lahu ko? To me yasa muka ce hajji ibada ce? To sai mu tafi cikin Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa me? Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Allah subhanahu wataala yake cewa walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, ya tabbata ga mutane ko da su ya tabbata akan mutane ne su ziyarci ɗakin Allah ga wanda ya sami ikon zuwa, wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Allah subhanahu wataala mawadaci ne ga barin talikai. To tunda yanzu mun san aikin hajji, mun san hajji ibada ce da ake yi wa Allah subhanahu wataala shi kaɗai, to bai halatta kuma ka je ka yi wa wani wanda ba Allah ba hajji. Kun gane? Bai halatta ka je kai hajji saboda neman yardar wani wanda ba Allah ba. Kun gane? Yin hajji ga Allah subhanahu wata'ala shine tauhidi, shine ka tabbatar da wannan tauhidi na uluhiyya. Yin hajji ga wani wanda ba Allah ba kuma ko neman yardar wani wanda ba Allah ba, to shine me? Shine shirka. Kun gane? Bai halatta ka je ka yi wa ko da annabi, ka je ka yi hajji saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da kai. Daga lokacin wallahi ka zama arni, ba musulmi ba ne kai. Kun gane? Shine. To tunda mun ce bai halatta ma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi masa aikin haji, ka je ka yi haji saboda shi, saboda ne? Saboda hajji ibada ce da nassin wannan ayat da muka kawo, wallahi ala nasi hajjul baiti man istada ilayhi sabila. To kuma wanda ba, to inda ba za a yi wa manzo Allah ba, duk duniya akwai wanda ya isa amai? Saboda me? Saboda ibada ne, haƙƙi ne kawai na Allah. Duk na wani nau'i na ibada haƙƙi ne na Allah, wanda ba Allah ba duk matsayinsa duk girmansa ba za a mai ba, ba za a ba shi wannan haƙƙi ba. Kun gane ai? To sai mu tafi nau'i na gaba, addu'a. Addu'a nau'i ne daga cikin nau'o'i na ibada, wanda a cikin addu'a akwai su al-istighasa, al-isti'aza, al-isti'ana, duka suna ci. Kun gane ai? To me yasa muka ce addu'a ibada ce ma? Addu'a, me yasa muka ce addu'a ibada ce? Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati. Kun gani? Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku Allah ya ce ku kira wani, ud'uni astajib lakum, ku kira wani zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, hakika wanda suke girman kai ga barin bauta mu. Kun ga bauta ta fito? To tunda to da wannan nassin na Qur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ce addu'a ibada, to kuma bai halatta ka je ka, me ake cewa, bai halatta ka je ka roƙi wani. Kun gane ai? Bai halatta ka je ka roƙi wani wanda ba Allah ba domin ka tabbatar da wannan tauhidin na uluhiyya. To domin tabbatar da wannan tauhidi na uluhiyya, bai halatta ka je ka kira wani Biya maka wata buƙata wanda ba Allah ba. Kun gane? Kama qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗancan fa waɗanda kuke kira koma bayana, Allah ya ce bayi ne. To kuma bai halatta bawa ya bauta wa bawa. Ita addu'a ibada ce ko? Kira ibada ne. Allah ya ce mana ibada ne da wannan nassin ayon qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. To tunda ibada ce, bai halatta kuma ka je ka kira wani wanda ba Allah ba. Shi sa Allah a nan ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, waɗancan da kuke kira koma bayan Allah, ibadun amsalukum, su ma bayi ne kamar ku, su ma bayi ne kamar ku. Idan suna da buƙata gurin Allah suke tafiya, ba sa iya biya wa kansu ibada, ba sa iya biya wa kansu buƙata, tun daga kan annabawa har zuwa kan mala'iku da salihai da duk sauran halittun Allah, ba wanda yake iya biya wa kanshi buƙata. Allah ne kaɗai yake biya wa kowa buƙata. To me yasa kai kuma zaka je ka ce su biya maka buƙata? Shine Allah subhanahu wataala yake ce maka, yake cewa innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, su ma bayi ne kamar ku, fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce ku kira, in kun kira wasu ma ba za su ji ba, falyastajibu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Da faɗin Allah subhanahu wataala yake cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Kada ku kira waɗanda ba za su iya amfanar da ku ba komai ba, ba za su iya cutar da ku da komai ba. Waɗanda kuke kira tun daga kan annabawa har zuwa kan manzanni, tun daga kan manzanni zuwa kan annabawa zuwa kan salihai, gaba ɗaya ba za su iya cutar da ku da komai ba, za su iya amfanar da ku da komai ba. Allah subhanahu wata'ala ne yake faɗan haka. Ko fa in fa'alta fa innaka idan la min az-zalimin, fa innaka idan min az-zalimin. Da faɗin Allah da yake cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa, waɗancan da kuke kira ɗin, idan Allah ya nuface ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda ya isa, su ma ba za su iya kai ba. Wai annabawa da kuke kira, annabawa da 'yan Tijjaniya suke kira, da 'yan Shi'a suke kira, da su Usaini da 'yan Shi'a suke kira, da annabawa da Kiristoci suke kira, da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da mushriki da ɗan al'ardi, waɗanda kuke kira kuma bayan Allah, idan Allah ya nuface ku da wata cuta, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa, wallahi wa'ancan ba za su iya kore muku wannan cutar ba. Haka zalika kuma wa in yuridka Allahu wa in yuridka bi khair fala radda li fadli. Idan Allah ya nuface ka da wani alkhairi, ba wanda ya isa kore wannan alkhairi, wannan falalar ba wanda ya isa hana ta riska. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Abin da Allah yake so ya faru da bayansa, abin da Allah yake so ya faru da mu, shine abin da yake faruwa da mu. Wa huwa al-ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Allah ya yafe mana, ya mana rahama. Da faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane duka, da mutane da aljanu kowa ya shiga ciki. Ya ayyuhan nasu, ya ku ‘yan Tijjaniya masu kiran annabawa, da mutanenku da aljanunku, Allah yana kiran ku, ku zo. Ya ayyuhan nasu, ya ku ‘yan Shi'a masu kiran Husaini ya biya muku buƙata ko ya cece ku, Allah subhanahu wata'ala ya ce ku zo da ku da mutanenku da aljanunku. Ya ayyuhan nasu, Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku kiristocin duniya da mutanenku da aljanunku masu kiran Annabi Isa, ku zo kuma. Ya ayyuhan nasu, ya duk wani mashirki da ɗan daɗi shirka ala wajhil ardi yake kiran wani koma bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce da mutanenku da aljanunku ku zo. Duriba matsalun fastami'u la. Allah ya ce zan buga muku misali, ku saurara. Allah subhanahu wata'ala ya ce zan buga muku misali, ku saurara. Innal ladina tad'una min dunillahi, waɗancan da kuke kira koma bayan Allah, innal ladina tad'una min dunillahi, ‘yan Tijjaniya shehunne da kuke kira, da ‘yan Ƙadiriya da shehunne da kuke kira, da annabawa da kuke kira, da mutanenku da aljanunku, Allah subhanahu wata'ala ya ce ku zo, Allah zai buga muku misali. Da ‘yan Shi'a masu kiran Usaini ya zo ya cece su ko ya zo ya biya musu buƙata, da Kiristoci masu kiran Annabi Isa ya zo ya cece su, Annabi Isa ya zo ya biya musu buƙata, Allah ya ce gaba ɗayan ku ku zo zan buga muku misali, innal ladina tad'una min dunillah, waɗancan ɗin da kuke kira, da 'yan Tijjaniya masu kiran annabawa da shehunnai, da su da 'yan Qadiriyya masu kiran shehunan su ma da annabawa, da 'yan Shi'a masu kiran ya Hussein da Ahlul Baiti su zo su cece su, da me da Kiristoci masu kiran Annabi Isa ya kawo musu ɗauki su ma ya zo ya biya musu buƙata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ka haɗa su da mutanensu da aljanunsu masu ilimin ciki, ba jahilai ba, kun gane, ba irin 'yan Baucin nan ba, ba wa irin wannan three idiot ɗin na Bauchi ba, masu ilimin su, masu manyan shehunan naku da manyan professors na duniya, idan aka haɗa su, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la, da mutanenku da aljanunku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan aka haɗa manya-manyan masu ilimin ku a ciki, Allah ya ce da mutanen da aljanun, manya-manyan shehunan naku, Allah ya ce lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Allah ya ce in sun haɗu duka wallahi ba za su iya halitta ƙuda ba. Kai, ba ma halitta ƙuda ba, Allah ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan shehunan da kuke kira, waɗannan annabawan da kuke kira, idan ƙuda suna cin abu, ƙuda ya zo ya ɗan na ya gudu, Allah ya ce la yastanqidhuhu min, ba za su taɓa iya ƙwato wannan abun ba. To wanda ba zai iya halittar ƙuda ba, idan ƙuda ma ya mai abu ba zai iya ɗaukan action ba, shi ne za ka dinga zuwa kana kiran shi. Ka bar wanda ya halicce ka, bar wanda ya ma hanci, ya ma baki kake magana, ya busa maka rai, ya ma hannu, ya ma duk wata ni'ima, ya halitta sama, ya halitta ƙasa, ka bar shi ka je ka dinga kiran wanda ba zai iya halitta ƙuda ba. Wanda ba zai iya halitta ƙuda ba shi za ka dinga zuwa kana kira saboda baka da hankali. Babu rashin hankali, babu rashin hankali da ya wuce ka bar wanda ya halicce ka, ya baka ji, ya baka gani, ya halicce ka kamar yadda kake, kake iya magana, kake iya ci, kake iya sha, ya maka duk wani abu da ake yi, ya halitta maka sama ya zama kamar me ake cewa, ya halitta maka sama, ya halitta maka ƙasa, ka je ka rabu da shi ka dinga zuwa ka je ka dinga roƙon. Akwai rashin hankali. Ka bar wanda ya halicce ka, ya samar maka da ji da gani, ya halicce ka kamil ɗinka, ga kanan cif cif, ya baka hankali, ya maka providing duk abin da kake buƙata, amma ka rabu da shi, ka bar shi, ka je ka dinga kiran wanda ko guda ko kuda ba zai iya halitta ba. Akwai rashin hankali a nan ko babu? Shi sa Allah subhanahu wataala a ƙarshen aya ya ce da ufa talib wal matlub, da wanda yake kira da wanda ake kiran shi, ko da wanda yake kira da wanda ake kiran shi duka raunana ne. Da ufa talib wal matlub, da wanda ya kiran da wanda aka kirawo, ko da annabi ne, ko da annabi ne, ko wani ko annabi manzo ko mala'ika makusanci, Allah ya ce duka raunana ne. Saboda kai da ka kirawo mai rauni ne, shi ma wanda ka kirawo ba zai iya amsa ma ba, shi ma yana da rauni a wannan. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce da ufa alif wal matlub. Yanzu fa duk yan da hauka nan da yan Tijjaniya suke yi, da yan Qadiriyya da yan Shi'a da Kiristoci da Yahudawa, duk wannan kiran da suke yi fa, idan ka haɗa manya-manyan shehunan su, manya-manyan masu ilimin ciki, Allah ya ce ko ƙuda ba za su iya halitta ba. To yanzu wanda ba zai iya halitta ƙuda ba, kai mai ruwan kama da shi ka je ka dinga bauta masa, ka je ka dinga neman wani abu a gurin shi, wanda shi ma in yana da buƙata sai zai tafi wurin Allah. To dole mutane mu kiyaye wannan tauhidi shine tauhidul uluhiyya. Da faɗin Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun. Waɗanda kuke kira koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, ba za su iya halitta komai ba a duniya. Duk duniyar nan da ka gani ba wani abu da wani, babu wani abu da waɗancan da kuke kira koma bayan Allah za su iya halitta. Duk duniya babu, wallahi. Duk duniya ba za su iya halitta komai ba, su ma halittar su aka yi. Allah ya ce wa hum yukhlaqun, su ma halittar su aka yi.
Kai yanzu zaka je ka halicci wanda zaka je ka bauta wanda aka halicce shi? Kana halitta, halitta ta bauta wa halitta. Shi sa Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa ai akwai rashin hankali a nan. Yake ba da wani misali, yake cewa ta yaya halitta za ta bauta wa halitta? In halitta ta bauta wa halitta, to me aka yi? Ita halitta tana bauta wanda ya halicce ta ne. Kun gane? Shi ne Allah subhanahu wataala yake cewa yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Ko zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Allah subhanahu wataala yake cewa walladina tad'una min dunillahi walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Waɗancan da kuke kira koma bayan Allah, 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya masu kiran shehunai su biya musu buƙata, da 'yan Shi'a masu kiran Ya Hussein su biya musu buƙata, da sauran Ahlul Bait, da 'yan da arna mai ake dumi, da wayancan mutanen Kiristoci masu kiran shehunai, masu kiran annabawa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina tad'una min dunillahi ma yamlikuna min qitmir. A cikin dabino, waɗancan ɗin da kuke kira, Allah subhanahu wata'ala ya ce ma yamlikuna min qitmir, ba za su iya mallaka muku. A cikin dabino akwai wata, ko a cikin dabino in ka buɗe shi akwai ai ƙwallon shi, a cikin ƙwallon shi za ga akwai wata ƴar kamar ɗan fifa fifa haka. To wannan abin Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗancan da kuke kira koma bayan Allah, kowannen ba za su iya mallaka muku ba, balantana ba su mallaka muku dabina. Kowannen ƴar paper shine ƙidimir, kowanne ƴar paper da kuka ta jikin ƙwallon dabino, ko ita ba za su iya mallaka muku ba. To kai yanzu wanda ba zai iya mallaka ma komai ba, za ka bar wanda yake mallaka, wanda ya maka, wanda ya baka ci, ya baka sha, ya baka rai da lafiya, ya halicce ka ga kanan cif cif, sai ka bar shi ka je ka dinga kiran wancan. Akwai hankali a nan? To sai Allah subhanahu wataala yake cewa me? In tad'uhum, idan kun kira su, la yasma'u du'a'akum, ba za su taɓa ji ba. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Yanzu fa duk kiran da yan Tijjaniya da yan Ƙadiriya da Kiristoci da wayannan suke yi wa shehunansu da annabawa, ba sa ji. Allah subhanahu wata'ala ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, duk kiran da kuke musu ba sa ji. Allah subhanahu wata'ala ya ce walau sami'u, kai to Allah subhanahu wata'ala ya ce a kaddara ma sun ji, walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun ji ba za su iya amsa muku ba, saboda su ma idan suna buƙata gurin Allah suke tafiya, ba sa iya biya wa kansu buƙata, balantana su biya muku. Allah subhanahu wataala yake cewa mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba, yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu kabir. Yanzu akwai hankali ka dinga kiran wanda ba zai iya mallaka ma komai ba, ka bar wanda yake mal wanda ya baka ci da sha, ya baka rai da lafiya, ya baka, ya halitta maka duk wani abu ma da zaka ji daɗin rayuwa da shi. Akwai hankali yanzu a cikin nan? To shine Allah yake cewa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu kabir. In kun kira su, Allah ya ce ba za su ji ba, ba za su ji ba. Wallahi wallahi duk masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya masa buƙata baya ji. Na rantse da Allah baya ji, baya ji. Balantana wasu 'yan iskan shehunai, wasu su Tijjani, su wane ne? Wanda ya fi kowa daraja, mai daraja lamba ta ɗayan ka kirawo shi, Allah subhanahu wata'ala ya ce baya ji, ba zai ji ba, kuma ba zai iya biya maka buƙata ba. Balantana ku koma kan wasu 'yan iska haka. Wanda ya fi kowa daraja, Allah ya ce baya, Allah ya ce ba zai ji ba in ka kirawo shi. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Da faɗin Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man adallu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wane ya bata? Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Duk waɗanda kuke kira fa kuma bayan Allah, Allah ya ce man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, har ranar tashin alƙiyama wallahi ba za su ji ko balantana ba su amsa mu. Wa man adallu, Allah ya ce wane ne wai ya bata a duniyar nan? Wanda ya fi kowa bata wane? Wane ne wanda ya fi kowa bata? Wane ne wanda ya fi bata akan wanda yake kira mimman yad'u min dunillahi?
Akwai wanda ya fi kowa bata a duniya kamar wanda yake kiran wani koma bayan Allah, wanda wannan wanda yake kira din man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, ba zai taba amsa masa ba har ranar alkiyama. Akwai wanda ya fi wannan bata? Allah yake tambaya. To saboda haka, yan uwa musulmai, kira shi ma nau'i ne daga cikin nau'o'i na ibada, ma'ana addu'a nau'i ne daga cikin nau'o'i na ibada. Saboda haka duk wanda yake da buƙata kada ya kira kowa, Allah subhanahu wataala kaɗai yake kira, lahu da'awatul haqq. Duk wani kira wanda ba na Allah ba ƙarya ne, kun gane ai, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, kuma ba za a samu abin da ake buƙata ba. Kiran Allah shi kaɗai ne kiran gaskiya, lahu da'awatul